Wannan matsalar ya fi yawa ɓangaren mu Ahlus sunna, son limanci. Wallahi ɓangaren mu Ahlus sunna, wallahi ya fi yawa. Ga an buɗe wata ƙaramin masallaci can, wai an fara juma'a wurin, ka bincika Ahlus sunna. An buɗe juma'a, an buɗe juma'a, masallatai ya ba su cika, ko gobe an buɗe sabo. Ba tsaya da manzo idi ma ake rubuɗewa. In ka bi kowane titi akwai idi, kada ba zuwa ne Ahlus sunna ne. Wallahi muna da idi da yawa, ba sunna ba ne. Wannan abin ya khalafa wa sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi ba mu fi a ce garin nan gaba ɗaya muna sallan idi wuri guda ba, yawan mu nawa? Amma an gutsura, in ga binan titin ga idi, titin ga idi, nan ga juma'a, nan ga masallaci. Wani masallacin mutane uku ke yi, wasu mutane huɗu. Ga kuma unguwa gaba ɗaya masallacin ku na unguwan ba ku cika shi. Wannan ba sunna ba ne. Wallahi yana daga cikin abin da ke raunanar da al'umma, ya kamata a kiyaye. Ko ba komai ke kawo wannan ba, son limanci. Ni ina ga ina masallacin gari bai zai yi in zama liman ba, dan ya kamata in buɗe wani masallaci can, ni ma ni ne liman. Ce wallahi ni ma na buɗe masallaci. Kai ya zama business ma ne cikin tafiyar mu yau. Wallahi ni dabara dabara nake in samu wani masallaci na wani gefe ba, ni ma nawa kenan, ni da kowa ba mu da wani magana kenan, ne kowa ba mu raba komai kenan, sabila ayi a kawo ni. Kuma ya fi yawa cikin mu Ahlus sunna, Allah kiyaye. Da ladanci muke rigirgin nema ma da ya fi sauƙi. Da wannan akwai ga falala gwada mana ladanci, limancin kuma fa wallahi mas'uliya ne. Allah ya kare mu. Shi wannan hadisi da muka ji hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, Imam Nasa'i a cikin Sunan. An duba Sahihu Sunan Nasa'i na Allamatul Albani, ya fi da cikin hadisi na 627. الثاني, hadisi na biyu, wani Anas radiyallahu anhu qala, an samu da Anas dan Malik, Allah ya kare yarda a gare shi, shine ya ce: sami annabi sallallahu alaihi wasallam rajulan wa huwa fi masirin lahu yaqul, annabi Muhammad.